Hello my people, sunana Hibzullahi Shehu Dogara, wanda kuka fi ganewa da Wiz Club. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure namu. Yau mun karɓi bakuncin Abba Yusuf. Na san za ku so ku ji da me yake tafe. Ku biyo mu domin ku sha kallo. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani kuma kuka gani, yau ga mu tare da Abba Yusuf. Abba Yusuf, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Da fata iso lafiya, ya kuma hanya?
Wallahi lafiya lau.
To masha Allah, babu wani ɓata lokaci. Yanzu za mu so ka gaya mana wane ne Abba Yusuf cikin takaitaccen lokaci.
To ni dai da farko sunana Abba Yusuf. Ko da yake sunayen suna da yawa, wasu sun san ni da Shan Kai, wasu Arewa, wasu Mafiya, wasu kuma Malam Abba. Kowanne to, amma dai sunan na gaske shine Aminu Yusuf. Ni ɗan asalin Giwa ne da ke Kaduna State. An haife ni a Giwa, na yi makaranta na a Giwa kafin na tsallaka gaba na je na karanci ɓangaren kiwon lafiya a Maƙarfi.
Nice one, nice one. To, kai dai duniya ta san ka, kana sana'a ta aski. To, amma kuma kwatsam sai aka neme ka aka rasa, ka bar wannan sana'a. To, wai ita wannan sana'ar raina ta kai ne ko a'a ka canza sana'a ne?
A'a, har yanzu ina ɗan yin aski amma sama-sama. Ai ba zai yiwu ga mai hankali a ce ya dawwama a guri ɗaya ba. Kifi ma ya ce zama guri ɗaya tsautsayi. Kaga dole ya kamata mutum ya ɗan dinga matsawa. Tunda ni abin da na sani ko nake ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya sa a mizaninsa akan mulkinsa duk abin da ya ɗaga wata rana zai sauke shi. To kai a matsayinka na mai wayo, tun kafin a sauke ka sai kai ƙoƙari ka canza.
Gaskiya ne.
Ko da a ce wanda ka canza ɗin bai kawo ma kuɗi ko wani abu kamar yadda wancan ɗin yake kawo ma, idan kai haƙuri ka jure ka ci gaba da yi, wataƙila sai ka ga shi ne kuma alkhairin.
Gaskiya ne, yanzu dai an ɗan raba ƙafa dai kenan.
Eh, an raba ƙafa, muna buge-buge kullum, mun bazama dai duniya kawai.
An dai bazama da yawa kawai duk tashi suka Menene alaƙarka da Adam A.
Muna neman ɗaukaka.
Zango?
Eh, alaƙa ta da Baba Ado.
A'a.
Baba Ado ke.
Baba ne, Baba Ado.
Baba ne.
To me alaƙarka da Baba Ado?
Yawwa, Baba Ado mai gidana ne. Wanda wasu da yawa ma idan sun gan mu suna cewa muna kama, duk da dai ni ban ga kaman ba. Amma Ado mutum ne na gari wanda yana ƙoƙarin ya ga upcoming artist ko wani wanda yake da wata ƴar baiwa ya taso, sai ya cicciɓe shi.
Ya taimaka A kai.
Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wata mara lafiya lokacin nan da ba ta da lafiya, duk maƙotanta da waɗanda suke tare da ita sun ƙyale ta. Sai muka je muka ganta, sai ta zo da kokenta. Da muka je muka ganta sai to mu kuma a halin a lokacin ba mu da ikon da za mu iya taimaka mata da shi. Sai na yi posting ɗin abun a page ɗina na Facebook.
Na fahimta.
Ina posting ba a yi 15 minutes ba, Baba Ado ya shiga ya yi liking, ya biyo ni ta private, Yake cewa idan da hali yana so a tura mai account number ya ɗan sa wani abu.
Private. Zai taimaka.
Ana sawa kawai sai gashi ya tura babban tsoka gaskiya. Dan abin da ya bada a lokacin ya kai irin 100K.
Ya sa wani abu.
Aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, aka ceci rayuwanta.
Wow, masha Allah.
Kuma ta yi mai godiya, mun isar da saƙo kuma ya ji daɗi. To idan duk wanda ya faɗi ma halin Baba Ado a Kannywood da rayuwar shi gaba ɗaya, zai ce ma mutum ne na gari, yana taimako, kowa yana son ya kasance tare da shi. Da ni kuma irin wannan abubuwan da na ga yana yi, sai ni kuma nake ƙoƙarin matsawa
jikin shi.
Kuma da ikon Allah kuma yanzu ya san ni, na san shi, muna communicating. In ta kama in wani abu ya same shi na farin ciki ko baƙin ciki, nakan je in taya.
Wow, masha Allah. A shafinka na Facebook kana yawan yin amfani da wasu kalamai wanda za a iya kiransu kamar batsa.
Amma kuma kai kakan juya abin ko ka mayar da shi kamar wa'azi ne ko wani faɗakarwa ne. To a zahiri dai ba a fahimci wannan rubuce-rubuce naka ba.
Eh, wato maganan gaskiya, ni idan ka ce min ina ne aka yi batsa gaba ɗaya a rubutuna, ni ban san inda aka yi batsa ba. Ni dai na san wa'azi ne nake yi.
A'a, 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 ai tun Da na datse ka, duk mai bibiyar shafin ka ya san akwai irin waɗannan rubuce-rubucen da kake yi.
Wa'azi ne mana.
Wait, last akwai wani post da ka yi, kamar akwai wata yarinya ne ko take ce maka ai kai something ɗan iska ne, har ko DM ne, a DM ne kuka yi chat ɗin ne, sai ka ce ta tura account number, har ka ce, sai ka ce ka sa mata 5,000 ne, sai kake cewa kaga yanzu wannan in na ce ta zo ɗaki na A guje za ta zo.
A guje za ta Haka yake.
Duk wa'annan maganganun fa suna da alaka da wa'incan.
A to, ka san me ke faruwa?
A'a.
Yanzu harkar social media ta canza ne, ba kamar yadda aka santa a baya ba. Matuƙar yanzu kana so ka zama irin content creator ko kuma kai pushing ɗin wani saƙo da kake son ka isar wajen jama'a, to dole za ka yi amfani da tunaninsu ne. To me tunaninsu ɗin? Mutane da yawa yanzu ko wa'azi ka fara rubutawa ka ce Allah ya ce kaza ko Annabi sallallahu alaihi to da an ga wannan kawai za a yi skipping ɗin post ɗinka a wuce.
Ya ce wasallam, Kai dai in na fahimta
To me za ka yi amfani da shi? Abin da jama'a suke so sai ka sa musu.
Wani abu ne da ka kawo Wanda kake son ka tirke mutane.
Sai ka isar da saƙonka. Yawwa, ka isar da saƙonka.
Ka, eh.
Yanzu idan ka ɗau hoton mace ka sa, yanzu mutanenmu musamman arewa ba abin da suka iya ko kuma suke bibiya sama da irin abubuwan da suka danganci mata da abubuwa.
Mata.
To idan ka sa hoton mace, ko mutum bai niyyan ya tsaya ya in dai ya ga wannan abun zai tsaya.
In dai ya ga wannan abun zai birki. Shikenan, kun ci riba.
To abin da nake yi kuma shine, a farkon rubutun zan iya kawo magana ta zolaya ko wasa ko irin dariya haka. A tsakiyar rubutu sai ka isar da wani saƙon da kake so ka isar na wa'azi ko tunatarwa.
Ka isar.
A ƙarshen rubutun sai ka kulle da barkwanci. To sai ka ga mutane suna yawan jin daɗin rubutunka, suna tsayawa su fahimci me kake nufi. Amma yanzu da za ka sa hoton masallaci, haba, mutum haka zai yi kawai.
Ya gani kawai zai wuce.
Zai wuce.
Kai, akwai wani hotonka da kai posting a shafinka. Hoto ne, eh, ya tsayu, ga gemu ta tsayu kamar yadda masu kallo suke gani a haka. To a lokacin a cikin comment section naka an ɗan tashi, inda wasu suka yi ta cece ku ce, a'a, wannan gemu nashi ne. Wasu suka ce kuma a'a, wannan fa gemun Kai, na mai ne, kamar na haya ne.
Ba nawa bane ko Mai ko kuma irin
Gemun haya ne wannan.
Wasu ma suna ganin kamar ko AI ne ko Ai editing ne ka
Eh, haka wasu da yawa da suna magana. To me ya zahirin wannan gemu?
To shi dai ga gemu na kamar yadda kai ma kake gani. Bacci kawai na tashi na ganni da gemu.
It's natural, daga Ubangiji ne.
Yawwa, daga Allah ne kenan.
Gaskiya ne.
To.
Akwai hotonka da kai posting still, da hotonka na wasu shekarun baya da hotonka na yanzu, Sai ka rubuta cewar bleaching ya karɓe ka.
Na yanzu. Ya karɓe ni ko?
Wanda a nan ma sun ɗan cashe a comment section. Wasu suka ce eh, bleaching ɗin ne mun sani. Wasu suka ce a'a, hutu ne aka samu.
Ba shi bane.
Me gaskiya?
To maganan gaskiya shine su 'yan arewa a koda yaushe, abin da yasa zaka ji ina yawan faɗin 'yan arewa, na fahimci kaman matsalolin 'yan arewan sun fi na ko ina ne. Shi yasa zaka ji ina faɗin 'yan arewa, 'yan arewa a magana na. Yanzu kaga a yanda ne posting ɗin hoton, inda a ce na ce jin daɗi ya karɓe ni, to da sai kuma ka ji mutane ana ta ce ah, bleaching ne kaza kaza.
Bleaching ne.
To amma ni da kaina da na fara zagin kaina, sai kuma mutane suke so sai su kare ni akan wannan zagin da ne ma kaina ɗin. Duk wanda ya sani, idan ko kai yanzu da za a ɗauko hotonka na shekara 5 na baya, eh, za a ga akwai bambanci.
baya. baya da yanzu, Sosai sosai kuwa.
Kuma kwalliya ko kuma in ce bleaching yanzu babu wanda zai iya escape.
A'a, ya ba wanda zai escape yake?
To ka san dalilin da yasa na ce ma ba wanda zai iya escape?
A'a.
Saboda yanzu kowane ne dole ya ce yana amfani da wani lotion ko cream. Shi lotion ko cream wanda yake gyara fata, ka gane? Ba wai yana nufin wai bleaching ba ne.
To ai yanzu in na fahimce ka, kana fa son ka gasgata waccan magana ta ɓangaren wasu 'yan comment section naka da suke cewa eh, bleaching ɗin ne. To magana ba kake so ka gaskata.
To, duk da dai ai yanzu idan ma na ce ba bleaching ɗin ba ne ko bleaching ɗin ne, komai dai ka ce dole sai Suka ko yawwa za su faɗi.
Sai an samu abin da dai za su faɗi. Za su faɗi.
To amma dai abin da nake so in faɗi wa mutane shine wanda ya zama an ɗan fara sanin shi ko kuma ya fara haskawa ko Yawwa, ko kuma duk ma wanda suka sani yanzu, matsawar yana ɗan samu ko wani abu, to dole zai samu wani cream wanda yake amfani da shi kawai.
Going to be celebrity.
Wannan magana haka take.
Gaskiya ne.
Ko a fim da zaka ga ana Ali Nuhu ko Nafisa, dukkansu akwai irin mayamayan da suke Yawwa, sai dai ya kasance a ce ƙila wancan yana sa haske sosai, su kuma nasu bai sa haske sosai.
Wasu cream da suke amfani da su, amfani da shi. Shine kawai.
Kala kala ne.
A'a. To masu kallo, da fatan dai kun amshi wannan daga gare shi. Akwai lokuta da dama da ake ganin hotonka suna trending da wasu jaruman masana'antar Kannywood wanda kuma kamar kana cikin su, tunda an ga hotonka da ba da wannan ba, ba da wannan ba, da yawa dai ana ganin ka da su.
Eh, za a ga.
Amma kuma kamar wurin ɗaukan shirye-shiryen fim, amma kuma babu fim guda ɗaya da aka taɓa tsintarka a ciki. Shin zuwa kake yi dama kawai don ku yi wannan hotunan ne, ko a'a akwai wani abu ne da yake ƙarƙashin ƙasa da duniya har yanzu bata gan shi ba?
To maganar gaskiya shine tunda na taso a rayuwata ina ƙarami, ba abin da nake sha'awa sama da harkar fim. A harkar fim ɗin ma ya kasance kaman irin script writer, mai rubuta labari ko kuma isar da wani saƙo a harkar fim, ba wai jarumi ba.
Eh, ba jarumi kake so ka hito ba.
Yawwa, to abin da na sani, akwai 'yan fim da yawa waɗanda muna tare da su, da sanannu da ma waɗanda ba sanannun ba, Da mawaƙa da kuma waɗanda suke aiki a bayan kyamara.
sani ba. Na fahimta.
To amma muna nan muna hustling. Akwai waɗansu fina-finai na waɗanda yanzu haka ba a riga an sake su ba ne, amma mun je an yi shooting ɗin an kuma gama successful. Insha Allahu za a fara gani na a ciki. Sannan matsalar harkar fim gaba ɗaya dai yanzu abin ya kasance dole is a privilege, dole sai kana da wani godfather da ya tsaya ma ne. Kuma harkar ta kasance kawai gida-gida ne.
Dole sai akwai wanda
Kai in ba gidan wane kake ba, to ko wane ya yi shirya fim ba zai casting ɗinka a ciki ba.
kake ba. Gaskiya.
Wanda da a ce za a samu sauyi ko canji daga wannan ƙabilancin ko nuna bambancin, wannan ba tare muke da shi ba, wannan ba ɗan garinmu ba ne, To da an ci gaba.
Da wannan To da an ci gaba.
In kawai ka iya a jawo ka Eh, to amma ba za a yi haka ba.
Fiye da ci gaban da ake kawai a tafi da kai. To wannan matsalan kana ganin ta producers ne kenan, ko su waye suka fara haifar da ire-irenta?
A matsala a ko'ina za ka ga, in dai ka ga an samu matsala, to ƙarami ba zai iya maganin matsala ko kuma sai dai daga sama ne matsala.
Sai dai
Yanzu shuwagabanni, masana'antar tana da shuwagabanni waɗanda aka naɗa su, su suke gudanar da shugabanci a cikin masana'antar. Ina ganin ba wanda ya dace ya kawo sauyi a masana'antar in ba shuwagabanni ba. Yau in shugaba ya ce muna so a yi kaza, to wannan abun fa zai yiwu. Saboda kowa zai ji tsoron idan bai ba, ƙila akwai suspension, akwai hukunci Da zai zo.
Akwai hukunce-hukunce da za su iya biyo baya.
To kaga babba shi ya kamata ya gyara, ba na ƙasa ba.
Gaskiya ne. Ya to batun soyayya fa?
Kai, mun aje ta a gefe.
A'a, an aje soyayya a gefe.
Yawwa.
Yanzu kana so ka ce duk wannan gemun ba mai shi?
A akwai mai shi mana.
Waye mai gemun?
Ni.